Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ya ce ko kaɗan gwamnonin Najeriya da wato komawa da wato goyon bayan da gwamnonin Najeriya suka yi wa shugaban ƙasa Bola Tinubu na sake hawa kan kujerar Najeriya a wa'adi na biyu, hakan bai karyar musu da gwiwa ba. Gwamnan jihar Benue ya musanta jita-jitar shirin ficewarsa daga jam'iyyar APC. Mutane da dama ne suka rasa rayukansu a faɗan ƙabilanci da ya faru a jihar Taraba. Yayin da gamayyar jami'an tsaro a jihar Neja suka kama wani basarake da hannu wajen taimakawa ayyukan 'yan ta'adda a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 27 ga watan Zulƙaida shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Mayu shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ya bayyana cewa dukkan wani goyon baya da gwamnonin jam'iyyar APC za su baiwa shugaban ƙasa Bola Tinubu don sake komawa wa'adi na biyu na mulkin ƙasar nan, hakan ba zai sanya su wani fargaba ba. Tsohon sakataren ya bayyana hakan ne a yayin wata ganawa da jaridar Nigerian Tribune. Lawal ya ce ko da a ce dukkanin gwamnonin Najeriya 36 da kuma birnin tarayya Abuja za su koma jam'iyyar APC, hakan ba zai taɓa karyar musu da gwiwa ba. Kazalika ya ƙara da cewa su da danginsu ba su wuce ƙuri'u 1,000 ba, inda ya ce babu wani abu da suke son wato bayan al'ummar ƙasar. Babachir ya ce haɗakar da suke shirin yi a Najeriya sun mayar da hankali ne akan muradan talakawan Najeriya da ba shugabanni ba. A cewarsa, a yanzu sun koma suna tafiyar da shiri ne a sannu a hankali, kuma suna da ƙwarewar da za su bayyana wa duniya ita a lokacin da ya kamata tare da shirye-shiryensu. Haɗakar jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai da kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi da dai sauransu. Jagororin haɗakar dai sun zaɓi jam'iyyar ADC a matsayin jam'iyyar su da za su yi takara da jam'iyyar APC a zaɓen 2027. Tsohon sakataren na wannan kalami ne bayan gwamnonin jam'iyyar APC sun goyi bayan sake komawar shugaban ƙasa Bola Tinubu wa'adi na biyu na mulkin Najeriya. Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya ce ba shi da wani shiri na ficewa daga jam'iyyarsa ta APC zuwa wata jam'iyya. Gwamnan ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa Tosin Kula ya fitar a yau Lahadi. Sanarwar ta ce mutane ne ke yaɗa rahotannin da babu ƙanshin gaskiya a cikinsu na cewa gwamnan na shirin ficewa daga APC zuwa wata jam'iyyar. Sakataren ya ce mutane na yaɗa cewa gwamnan zai bar APC ne bisa rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a cikin jam'iyyar ta jihar. Sai dai ya ce mutane ne kawai suke yaɗa waɗannan rahotanni da ko kaɗan babu ƙanshin gaskiya a cikinsu, kuma babu wani rikici da ya addabi jam'iyyar ta APC a jihar wato reshen jihar. Har ila yau ya ce akwai kyakkyawar fahimtar juna tsakanin Aliya da shugaban jam'iyyar na jihar Benjamin Omale. Wato Kula ya bayyana cewa Aliya ba zai fice daga jam'iyyar da ya samu nasarar lashe zaɓe zuwa wata jam'iyyar ba. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa Sanata Ali Ndume ya bayyana cewa to ya yaba tare da jinjina wa shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa namijin ƙoƙarin da ya wajen baiwa 'yan arewa 12 muƙamai a cikin gwamnatinsa. Sanata Ndume ya bayyana hakan ne a jiya Asabar ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanata Ndume ya bayyana cewa hakan babban ci gaba ne da ya gyara rashin fahimtar da ke wato da ake kallo a naɗe-naɗen muƙamai da shugaban ƙasa Bola Tinubu ke yi a baya. A cewar Ndume, muƙaman da shugaba Tinubu ya baiwa 'yan arewa Hakan na nuna shugaban na yin mulkinsa cikin gaskiya da adalci ta hanyar sanya kowanne ɓangare a cikin harkokin gwamnatinsa. Ndume ya ƙara da cewa matakin zai taimaka matuƙa wajen daidaita wakilci a yankin Arewa da kuma nuna cewa yankin na da muhimmanci a cikin gwamnatin Shugaba Tinubu. Sanatan ya ce Shugaba Tinubu ya ɗauki matakin ne bayan jin koken al'umma, inda ya ɗauki matakin gyara a kai. Sannan ya ce a koda yaushe Shugaba Tinubu yana ƙoƙarin ganin ya gyara kurakuran da ya yi a dukkan wato a kowane lokaci da aka sanar da shi. Yana mai cewa hakan ne ke nuna alamar cewa shugaba na gari ne. A ranar Juma'ar da ta gabata ne dai aka sanar da naɗin 'yan Arewa 12 a hukumomi daban-daban na gwamnatin ƙasar nan. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Aƙalla mutane 40 ne suka rasa rayukansu a yayin da wasu da dama suka rasa muhallansu a rikicin ƙabilanci da ya faru a jihar Taraba. A wata wallafa da mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chad Zagazola Makama ya fitar a yau Lahadi, ya ce lamarin ya faru ne makonni 2 da suka shuɗe. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar 9 ga watan nan da muke ciki tsakanin wani matashi mai suna Buhari Malambi ɗan ƙabilar Bandawa da kuma wasu Fulani makiyaya biyu. Rahotanni sun ƙara da cewa lamarin ya samo asali ne sakamakon shanun makiyayan da suka kutsa kai cikin gonar matashin, wanda hakan ya sanya wasu matasa suka farwa Fulani da sara da adda. A yayin rikicin Buhari Malambi ya rasa ransa, kuma hakan ya sanya 'yan ƙabilar ta Bandawa suka farwa shanun Fulani da yankawa a cikin daji. Sai dai kuma hakan ya haifar da rikici inda su ma matasan Fulani suka isa yankin na Bandawa ɗauke da makamai suka hallaka mata wato matasa biyu tare da jikkata wasu. Gamayyar jami'an tsaron 'yan sanda da na sa kai sun samu wato sun kama hakimin garin Gwiwa Garba Muhammad da ke cikin ƙaramar hukumar Mashegu a jihar Niger bisa zarginsa da tallafawa 'yan ta'adda a jihar. Jami'an tsaron sun kama shi ne tare da wasu mutane 13 da ake zargi su ma suna da hannu a cikin lamarin. An kama wanda ake zargin ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safiya bayan samun bayanai a kansu. Nasarar kama hakimin da muƙarrabansa ta samu ne a sumaman haɗin gwiwa da jami'an tsaron suka kai domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda a yankin na Mashegu. Hakimin ya bai wato na baiwa 'yan ta'adda gurin fakewa a gidansa tare da shirya yadda za su kai hare-hare, yayin da sauran kuma suka fito daga ƙauyuka daban-daban da ke yankin inda su ma suke tallafawa 'yan ta'addan. Sannan haɗakar jami'an sun kai sumame sansanonin 'yan bindiga da ke ƙauyen Gwiwa da Tille da ke cikin yankin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Wasiyu Abiodun ya tabbatar da kama wanda ake zargi. Kakakin ya ce a ranar 22 ga watan Mayun nan jami'an su sun sake wato sun kai sumame dazukan magaman daji tare da korar 'yan ta'addan, inda kuma a ranar 23 ga watan Mayun da muke ciki da misalin ƙarfe 9 na safe Jami'an nasu suka sake shiga ƙauyukan Gwiwa da Tulle bayan samun bayanai, inda suka kama hakimin Gwiwa da sauran mutanen. Jami'an sojin Operation Fansan Yamma a jihar Katsina sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama a wani hari da suka kai musu a jihar. Rundunar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar, tana mai cewa 'yan ta'adda 21 aka hallaka a wani sumame da aka kai musu a ƙaramar hukumar Faskari a jihar. Rundunar ta ce nasarar ta samu ne a ranar Juma'a 23 ga watan nan na Mayu da muke ciki a maɓoyarsu da ke cikin daji. Sanarwar ta ƙara cewa jami'an sun kuma samu nasarar ƙwato babura 40 da makamai, harsasai da kuma shanu da maharan suka sace na mutane. A cewar sanarwar, a yayin harin jami'an sun ɗauki tsawon lokaci suna musayar wuta da maharan, kuma wasu daga cikinsu ruwan kogi ya tafi da su a lokacin da suke ƙoƙarin guduwa. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Kula Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.